To ga labaran kamar yadda suke. Hukumomi a Iran sun tabbatar da rasuwar shugaban ƙasar Ibrahim Raisi da ministan harkokin wajensa Hussein Amir Abdollahian bayan wani hatsarin jirgi mai saukar ungulu da suka yi jiya yayin da suke dawowa daga ziyara a wani yanki da ke kusa da kan iyaka da Azerbaijan. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Kafofin yada labaran ƙasar sun ce an ga baraguzan jirgin a cikin wasu tsaunuka masu sarƙaƙiya. Shugaban ƙungiyar agaji ta Red Crescent a Iran ya ce masu aikin ceto sun isa wurin da suka ga baraguzan jirgin. Sai dai babu alamar akwai wanda ya tsira a cikin waɗanda hatsarin ya ritsa da su. Jirgin saman mai saukar ungulu na ɗauke ne da shugaba Ra'isi da ministan harkokin wajensa da wasu mutane da ba a bayyana adadinsu ba. Tun a jiya Lahadi ne gidan talabijin na ƙasar Iran ya rawaito cewa wani jirgin sama mai saukar ungulu ɗauke da shugaban Iran da ministan harkokin wajensa ya yi haɗari a wani yanki mai tsaunuka da ke arewa maso yammacin ƙasar iyaka da Azerbaijan lokacin da suke dawowa daga wata ziyara a cikin tsananin hazo. Bayanai sun ce rashin kyawun yanayi ne ya haddasa haɗarin.
Jirage da tankunan yankin Isra'ila sun yi lugudan wuta a wasu yankunan zirin Gaza kamar yadda mazauna yankin suka bayyana a daidai lokacin da mai baiwa gwamnatin Amurka shawara a fannin tsaro Jake Sullivan ya gana da Prime Minister Benjamin Netanyahu. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Amurka ke kira ga Isra'ilar ta sara tana duban bakin gatari a game da waɗannan hare-hare da take kaiwa. Gabanin ganawar, fadar gwamnatin Amurka ta ce Sullivan zai nanata wa Isra'ila buƙatar mayar da hankali akan mayaƙan Hamas ne a wajen hare-haren a maimakon kai farmaki kan ilahirin birnin Rafa. An shiga kashi na biyar wajen kada kuri'a a babban zaɓen India a yau Litinin, inda 'yan takara suka raba rana wajen neman kujerun majalisar dokokin ƙasar a babban birnin kasuwanci na Mumbai. An fara wannan zaɓe ne mafi girma a duniya ranar 19 ga watan Afrilu, kuma ana sa ran karkarewa ranar 1 ga watan Yuni mai zuwa, inda za a kira ya ƙuri'un a ranar 4 ga watan. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Rundunar sojin Najeriya ta ce samamin da dakarunta suka kai ya ba da damar ceto mutane 386 daga hannun mayaƙan Boko Haram a cikin dajin Sambisa. Bayanai na nuni da cewa mafi yawan waɗannan da aka ceto sun share kusan shekaru 10 ana garkuwa da su a wannan gandun daji. Wakilinmu Bilyamin Yusuf na ɗauke da ƙarin bayani.
Dakarun haɗaka na musamman ne suka yi wannan nasarar yayin wani farmakin sharar kakkaɓa da suka kaddamar a gandun dajin Sambisa ƙarƙashin jagorancin kwamandan ta bakwai, Brigadier Janar Adamu Garba Haruna. Gama abin da kwamandan ke cewa.
Wajen 380 da wani abu ne, kuma muna sa ran da yawan su za su bulbulo. Tunda da aka fara da yawa suna nan, banda civilians da suka yi tsaron da suka muka samu muka kubuto, akwai mayaka su ma wanda su ma bullo da su an ciro su. So wannan suka miƙa wuya. Dalilin fitowar mu dai kam shine mu samu mu tabbatar da cewa mun dawo da mutanen mu yancin su, kowa ya samu ya walwala. Kuma alhamdulillah mun je, kuna da ganin ga kayayyakin da aka fito da su. Dalili kenan muka fita.
Ɗaya daga cikin waɗanda dakarun sojan suka ceto ya bayyana jin daɗinsa kamar haka.
Muna sare kurmi dama muna nan garin mu ne tukuna Boko Haram suka zo same mu, kuma sojoji suka zo suka cece mu da mata mu da yara. Mun yi magodi sojoji, mun gode musu sosai, mun gode musu.
Shi ma mai ƙoƙarin ganin an ceto mutanen da 'yan Boko Haram suka yi garkuwa da su kamar Adamu Isa ya yaba da ƙoƙarin da sojojin suka yi kamar haka.
Yanzu mun samu tabbacin cewa da gaske sojojin sun nuna ƙoƙarin su, kuma sun iya sun fito sun nuna gashi mun ga mutane fiye da 300 har da dabbobi. Yanzu fatar da muke shine wayar da suke dan lunguna lungunan a samu a kakkaɓo su a fito da su. Babu ma kaman bayan dutse na can Goza samu su shiga wayannan wajajen.
Rundunar sojan Najeriya da ta ce jama'a su ci gaba da bata haɗin kai domin ganin an kakkabe sauran mayaƙan baki ɗaya. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Gwamnatin Nijar da Amurka sun cimma matsaya game da batun ficewar dakarun Amurka daga ƙasar, inda bayanai ke cewa sojojin sun fara ficewa tun jiya Lahadi, kuma za a karkare a ranar 15 ga watan Satumba. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Ta cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da gwamnatocin ƙasashen biyu suka fitar, ta ce an kawo ƙarshen yarjejeniyar zaman sojojin Amurka a Nijar a hukumance a wani ɓangare na yaƙi da masu ikirarin jihadi, kuma sojojin za su fara ficewa daga Yamai ba tare da ɓata lokaci ba. Gwamnatin jamhuriyar Nijar dai ta yi iƙirarin cewa zaman sojojin Amurka a cikin ƙasar baya bisa doka, kuma hakan na zame mata barazana ga ɓangaren tsaro. A zaman tattaunawa da tawagar Amurka ƙarƙashin rundunar sojinta da takwarorinsu na Jamhuriyar Nijar cikin makon da ya gabata sun cimma matsayar kawo ƙarshen yarjejeniyar wadda Nijar ta ce ba ta bisa kan ka'ida. Amurka na da sojoji akalla 650 a Nijar, yayin da suke da sansanin tashin jirage marasa matuƙa a gab da garin Agadez na arewacin ƙasar. Sanarwar da ɓangarorin biyu suka fitar ta ce ficewar sojojin Amurka ba za ta lalata alaƙar diplomasiya da ke tsakaninsu ba.
Yau 20 ga watan Mayu ake gudanar da bukukuwan tunawa da cika shekaru 52 da haɗewar yankunan da ke amfani da Faransanci da kuma Turancin Ingilishi domin samar da ƙasar Kamaru mai ƙarfi. Al'ummomi daga ɓangarori biyu na ƙasar ne suka amince da hakan ƙarƙashin wata ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a da aka shirya a ranar irin ta yau a shekarar 1972. Farfesa Uba Ali Muhammad ma'aikacin gwamnatin tsakiya ne kuma mai sharhi kan al'amuran da suka shafi Kamaru, ga kuma abin da yake cewa game da wannan rana.
Muhimmancin wannan rana ga kowane ɗan ƙasa shine zaton za a keɓe kuɗaɗe a saka a ɓangarori da yawa kamar noma, ilimi, gine-gine, mu saka ma hatta da raya al'adu da yawon shaƙatawa da makamantansu, har a yi a kafa ƙasan ta zama ƙasa mai ƙarfi wanda take da tattalin arziki mai ƙarfi. Na biyu, muhimmanci ya shafi karɓuwa a ko'ina a cikin ƙasan ga kowane ɗan ƙasa. Idan kun duba, za a yi faredin sojoji, za a rarraba lambobin yabo a dukkan faɗin ƙasan Kamaru, kuma rana ne kamar da kuka sani na hutu. Za a shirya kuma bukukuwa daban-daban a dukkan faɗin ƙasan. Kada ku manta, bayan magariba za a shirya babban liyafa a fadan shugaban ƙasa, inda ɓangare daban-daban na 'yan ƙasa, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, manoma, masu kiwo da sauransu a shirya wannan liyafan ɗin.
Farfesa Uba Ali Muhammad daga Jamhuriyar Kamaru. Rundunar sojin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ta ce ta daƙile wani yunkurin juyin mulki a ƙasar da ke gabashin nahiyar Afirka. A wata sanarwa da ta fitar, sojin Congo ta ce an kashe jagoran juyin mulkin tare da kama wasu mutane 50 da ke da hannu a lamarin, cikin su har da wasu Amurkawa uku. Ga fasarar kaɗan daga cikin bayanin da kakakin rundunar sojin Congo Sylvain Ekenge ya yi akan lamarin.
Les forces armées de la République démocratique du Congo portent à la connaissance.
Dakarun Jamhuriyar Demokradiyyar Congo na sanar da 'yan ƙasar da ma ƙasashen waje cewa sun samu nasarar murƙushe wani yunkurin juyin mulki da aka kitsa tare da haɗa baki da wasu mutanen ƙasashen waje da 'yan ƙasar mu ta Congo. To sai dai mun samu nasarar kawar da wannan yunkuri tare da murƙushe hatta shugaban nasu. Dakarun Jamhuriyar Demokradiyyar Congo na sanar da 'yan ƙasar cewa kowa na iya ci gaba da harkokinsa na yau da kullum a tsanake. Dakarun ƙasar na ci gaba da kulawa da tsaron ƙasar ba tare da wani shamaki ba.
Ont la parfaite maîtrise de la situation.
Wato mai magana da yawun sojin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo Sylvain Ekenge. A yau Litinin tsohon shugaban Afirka ta Kudu wanda ke fuskantar tuhume-tuhumen da suka shafi rashawa, watan Jacob Zuma, zai san matsayinsa game da haramcin sake tsayawa takara da babban zaɓen ƙasar mai zuwa ranar 29 ga watan Mayun nan da muke ciki. Hukuncin da kotun fasalta kundin tsarin mulkin za ta yanke a yau zai yi gagarumin tasiri sakamakon zaɓen mai wata akan sakamakon zaɓen mai zuwa, kuma masu lura da al'amura na bayyana fargabar cewa ana iya samun tashin hankali idan kotun ta jaddada haramcin takara akan Zuma. A shekarar 2018 ce Zuma ya sauka daga kan mukaminsa biyo bayan zarge-zargen rashawa, inda aka jefa shi kurkuku na ɗan gajeren lokaci bisa samun sa da laifin rera. Ne na labarin wasanni, ga kuma Abdulkadir ya shigo. Barka da na kiyawa.
To Michael, barka da asuba.
To barka dai.
Bari mu fara da gasar Premier Ingila.
Tun inda aka kafa tarihi ba?
Gaskiya ne.
To mu je zuwa.
Amma wace ce ta kafa tarihi?
Eh, wata akwai ai an kafa tarihi iri biyu.
Ƙwarai kuwa.
City ta kafa, Arsenal ma ta kafa, ba mamaki.
Gaskiya ne, to bari mu fara da na Arsenal nan. Dan ya fi zafi. To bayan karkare gasar a jiya Lahadi dai, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta kammala a mataki na biyu duk da doke Everton da ci 2-1, wadda tuni ta kafa sabon tarihi mai muni.
Wani iri kenan?
Mai muni. Wannan dai na zuwa ne bayan da Manchester City ta doke West Ham United da ci 3-1 a Etihad.
Kuma ta lashe kofin karo na huɗu a jere, jimilla karo na tara a tarihi. Michael, City din da ta kafa tarihin ne wanda ke zama babu wata ƙungiya a Ingila da ta taɓa kafa
makamancinsa kaka huɗu tana lashe wannan kofin
gasar Premier Ingila. Kawai yanzu dai Arsenal a ƙarƙashin jagorancin Arteta ta buga kakar wasanni 21.
Na'am.
Kaji tarihin ko? Ba tare da ta lashe gasar Premier Ingila ba.
To.
Wadda hakan ke zama mafi muni a tarihi da ƙungiyar
A tarihin Arsenal ɗin ba?
Kwarai kuwa.
To amma kuma akwai Chelsea wadda ta yi kakan wasanni kusan guda 50 kafin ta ci ba tare ta ci wannan kofin ba.
Gaskiya ne.
Manchester United ita ma sai da ta taɓa yin 30 ba ta ci ba, haka kuma irin su Liverpool.
Ita ma kaga Arsenal ta kama hanya.
Ta kama hanya.
Dama tuni an riga an ce ita Manchester ta abin nan ta balbalce ko. To jimilla dai ƙungiyar ta Arsenal ta ci wasan ƙarshe a gasar Premier Ingila duka kakar wasanni 13 da ta buga. Arsenal ta kafa tarihin cin wasa 28 a wasannin bana. Kuma ta taɓa cin wasa 29 a kakar 1970 zuwa 1971. Haka zalika ta yi nasara a wasa 28 a 1930 1931. To Arsenal dai ta yi kara 18 a Premier ta bana ba tare da ƙwallo ya shiga ragarta ba. Wannan ita ce kakar da ta fi yin ƙwazo tun bayan irin wanda ta taɓa yi a 1998. To tuni dai masu shiri kan harkokin wasanni ke bayyana cewa kakar wasannin bana ta zo da sabon yanayi, musamman yadda Arsenal ta so ta dagula wa Manchester City lissafi duk da ƙwarewar Pep Guardiola a fagen horaswa. To suna dai ganin matuƙar ƙungiyoyin gasar Premier Ingila ba su shiga taitayinsu ba, to kuwa lalle Pep Guardiola zai ci gaba da lashe
irin abin da ya yi a Jamus kenan da bayan mu ne. To mun gode ƙwarai da gaske, sai ka dawo an jima da 'Yan Najeriya na ci gaba da tafka muhawara akan dakatar da auren wasu marayu 100 da ministan kula da harkokin matan ƙasar ta buƙata a jihar Neja, saboda abin da ta kira saɓawa dokar kare hakkin ko kuma haƙoƙin yara.
To ina godiya.
Yanzu haka ƙungiyoyi daban-daban sun ruga kotu domin ƙalubalantar minista. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da lauya kuma tsohon ɗan majalisar tarayya Honorable Sama'ila Muhammad, wanda ya ce dokar da ake magana a kai ta saɓawa dokokin ƙasa. Ga yadda zantawar su ta gudana.
Honorable Sama'ila Muhammad, a matsayinka na lauya kuma tsohon ɗan majalisa, ko za ka mana fashin baki akan dokar kare haƙƙin yara?
Wannan doka ta samo asali ne daga Majalisar Ɗinkin Duniya shekaru 23 zuwa 4 da suka wuce. Da aka ƙaddamar da ita, Najeriya ta amince da wannan doka ba tare da wani dogon nazari ba. A lokacin shugaban ƙasa shi Chief Olusegun Obasanjo ya zo ya turo ta wajen majalisa da ƙarfi da yaji ba tare da sun yi wani bincike ba, su kuma suka ayyanar da ita a shekara ta 2003. To sai aka ɗauke ta aka aikawa kowace jiha. To matsalar da aka samu shine tsarin mulki ta ba da dalla-dalla yadda za a tafiyar da dokar da aka karɓo ta daga waje. To wannan doka tana cikin wanda shashi na 12 da kuma shikan layi a cikin baka na 3 ya tabbatar da cewa idan akwai abu wanda dole sai da hannun jihohi, wato bayan majalisa ta riga ta gama aikin da ba za ta tura wa shugaban ƙasa ya sa hannu ba, sai idan an tura wa majalisun jihohi, idan aka samu akasarinsu sun amince, to shine sai a tura wa shugaban ƙasa sai ya sa hannu, wannan doka ta zama doka a ƙasa.
Wato kamar wasu tanade-tanaden da ake yi a gyaran kundin mulkin ƙasa ce.
Dole, to haka ma wannan yake, dole sai an kai jihohi. To amma kuskuren da aka samu, da 'yan majalisa suka gama aiki haka kawai ba gaira ba dalili sai aka kai ta wajen shugaban ƙasa. Sai shugaban ƙasa kawai ya sa hannu. Daga lokacin ina maganan kusan shekaru 20 kenan zuwa yau, jihohin arewa duka suna ƙi nan ƙi nan, aka matsa musu, aka ce za a taimaka musu da kuɗi, za a yi kaza, za a yi kaza. To shine waɗansu aka samu suka sa hannu ba tare da sun zauna sun nazarci me a cikin wannan doka ba. In ba mun san waye yaro ba, to doka ba za ta yi aiki akan kowa ba. To a yadda dokokin arewa suke aiki da yawa a ƙasar jihohi, ba a maganan yaro ta fannin shekaru, babu. Amma wannan doka Da ta zo sai ta ce yaro shine wanda yake daga shekara 1 na haihuwa har zuwa shekara 18. To kaga wannan zai ci karo da dokokin arewa, wanda su kansu 'yan majalisun jihohin arewa da suka sa hannu ba su yi la'akari da wannan abu ba. Mu kuma mun san yadda balaga take daga cikin addinin mu, an sa shi a ciki. Yarinya ita ce wadda ta balaga, ba maganin shekaru 18 ba ne, a'a, ana gane balaga ne daga waɗansu siffofi da Allah ya halitta. Saboda wanda suka tafi a can Majalisar Ɗinkin Duniya sun je sharholiya ne kawai. Su kuma 'yan majalisar tarayya da suka zauna ido a rufe, su ma sharholiya suke yi. Dama akasarin su ba sa iya karatu akan abubuwan da aka kawo doka, idan suna rufe, ba sa karantawa ko kaɗan. To yau gashi mun zo mun samu kanmu.
Ina mafita take?
To mafita dai ita ce wannan doka da aka yi kusan ba ta da tasiri ko kaɗan. Minista ta je ta ce ba a isa aurar da mutane ba, shikenan a je a haɗa a kotu. A can kawai sai ku je ku gaya alkali, ai ita wannan dokar ma haramtacciyar doka ce, kuna son alkali ya ayyana ta a matsayin haka, shikenan dole sai an koma an kaddamar da wannan doka a hanyar da kundin tsarin mulki ya nuna.
Rabin Sama'ila Muhammad, mun gode sosai.
To Allah ya saka, Malam Bashir.